One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Yadda Hukumar Hisba ta kama kwamishina a Jigawa da matar aure a jihar Kano. Daily Nigerian ta rawaito cewa wanda ake zargin ya shiga hannu ne bayan mijin matar ya kai rahoto ga Hisba yana zargin kwamishinan da yin lalata da matarsa. Wata majiya a hukumar Hisba wanda ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa Daily Nigerian cewa wanda ake zargin har yanzu yana tsare a shelkwatar Hisba da ke Kano. Majiyar ta ƙara da cewa bayan samun rahoton, Hisba ta tura tawagarta leƙen asiri domin bin diddigin waɗanda ake zargin don tabbatar da gaskiyar batun. Mun ɗauki lokaci muna bin diddigin waɗanda ake zargi har sai jiya Alhamis da daddare kimanin ƙarfe 10 na dare a lokacin da muka hango wanda ake zargin da matar suna shiga wani gini da ba a kammala ba, wanda yake mallakin shi. Da muka ƙarasa wajen ginin mun buga ƙofar, wanda wani mai gadi yake tsare da wajen. Da muka cigaba da buga ƙofar sai wanda ake zargin ya fito da kansa ya buɗe ƙofa domin ya gani su waye ne. Da ya buɗe ƙofar muna tare da mijinta wanda ya shigar da ƙarar kuma ya ganta a cikin mota, inji majiyar. Majiyar ta ƙara da cewa da ta ga mijinta tare da jami'an Hisba sai ta firgita kuma ta yi ƙoƙarin tserewa a cikin mota inda ta cire ƙyauren gidan. Amma tana fita waje ta tarar da motar Hisba ta toshe ƙofar wucewa ta yadda ba yadda za a yi ta wuce. Majiyar ta ce kwamishinan ya amsa laifinsa na yin lalata da matar har sau uku. Majiyar ta ƙara da cewa an tsare su biyun a helkwatar Hisba kuma za a gurfanar da su a gaban kotu bayan an kammala bincike. Da aka tuntuɓi mataimakin kwamishinan Hisba, Mujahid Aminuddin, domin jin ta bakinsa, bai amsa wayar wakilinmu ba kuma bai mayar da saƙon karta-kwana ba wajen ba da amsa kan lamarin. Sai dai a wata sanarwa da kwamishinan ya fitar a yau Asabar, ya musanta zargin cewa an kama shi yana lalata da matar aure, inda ya yi barazanar kai batun gaban kotu. A halin yanzu kuma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya sanar da dakatar da kwamishinan har sai an kammala bincike. To, me za ku ce game da wannan? Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wawa.
Ga ki nan ƙatuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.